Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da warhaka. Na kullu da kullum Peace Ambassador ke magana. Yawa ina son duk wanda ya samu dan wannan bidiyon, idan kai dan Nijar ne, ka tura mu duka ƴan uwan ku da ka sani a Nijar. Wannan bidiyo tana da muhimmanci musamman a lokacin da muke ciki. Musamman a ɗan abubuwan da ke tasowa tsakanin jiya da yau. La famille, abu na farko wanda ya kamata mu sa kanmu shine ba wani shugaba da muka sani wanda ya wuce Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, wanda ya zo tun ranar 26 ga watan Julai. Ya zo ya ce zai dawo da martaba ƙasarmu. Yake na iya abubuwan da mu taba tunani ba gwamnati ta yi su, alhamdulillah sai ga shi yayi. Da haka duk wanda zai zo ya ce muku wani ne, wani ne shugaban ƙasa, wani ke kada, wani ke icce, wannan kiyayya shi ke tsakanin shi da wani, babu abin da ya damu da ita. Abu guda muka sani, shugabanmu shine shugaban ƙasarmu Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, chef de l'État. Ɗaya kenan. Na biyu, kiran mu ga CNSP su ƙara yin tsaye-tsayen da ka gani cewa talakan Nijeriya ci abinci so uku ga ini. Talakan Nijeriya ya samu tsaro, matasan mu sun samu aiki. Idan suka mana haka su yi shekara miliyan san mulki. Ba mu da matsala da kowa. Da haka kiyayya wani ko wani tsakanin shi da wani ko tsakanin wata al'umma da wata duk ba ta shahe mu ba. Mu gurin mu shine talakawan da su ci abinci, su yi ƙarfin abinci, su samu tsaro, matasa su samu aiki. Wannan shine a gabanmu. Wannan shine gwagwarmayar da mu muke yi kowane lokaci, saboda dama muka samu, mun samu gwamnatin ta zo saboda talakawa. Da haka ina kira ga matasan mu 'yan Nijar, kada ku ɓata lokacin ku game da su wane. Wanan nan yau suna nan, yau suna nan, gobe suna nan, gobe suna can. Yau su yaba, gobe su ɓata. Idan kuka duba da dama kamar sa su aiki. Ku ba ku ɓata lokacin ku ga wannan. Duk wanda zai zo ya kira kanshi ɗan gwagwarmaya, ba shi bane ɗan gwagwarmaya. Gwagwarmaya mece ce? Ba a nuna ƙiyayya ga wane a bar intérêt général na ƙasa. Il y a ce qu'on appelle l'intérêt général. L'intérêt général est là. Cet intérêt, c'est quoi? Wannan intérêt mene ne? Shi ne ganin cewa duk wani abu da zai shafi talakawa mu ɗauko shi, mu haɗa mu shugabannin mu su magance mana shi wanda suka saba. Ba ma zo mana ɓata lokacin ba akan wani ko wance. In mutum na so ya yi yawo da soja miliyon a bayan shi, duk ba matsalan bace ba. CNSP sun yi mu sanin kowa, sun yi mu sanin mai laihi da mara laihi. Da haka mu matsalar mece ce? Talakawa a ci gaba da kama sauƙin da aka saba. Excellence Monsieur le Président. Wannan shine burinmu. Sauran zancen duk ba namu bane ba. A duba ƙauye, lunguna lunguna, sako sako, a cikin dazuka, cikin ƙauyuka, inda babu ruwa a sa ruwa, inda hanya ba ta zuwa a kai musu hanya, inda hanya ta lalace a gyara ta. Magana tsaro ta tabbata, matasa su samu aiki. Excellence Monsieur le Président, kai muka sani akan shugabanmu, kai muka sani, kuma ba mu ganin kowa sai kai. Da haka wanga abubuwan da muke hidi su muke so ka mana. Sauran zancen wani ya tsaye da soja miliyan 1, wani ya shiga jirgi, wani duk ba matsalar talaka bace ba. Duk ba matsalar talaka bace. Wannan masu wanga maganganun wa'ansu ne ta kanywa wanda ake turawa, ko kuma wasu masu matsala da shi din. Duk matsalar mu ita ce kawai talakan ya samu abinci, ya samu tsaro, matasan mu samu aiki. Excellence Monsieur le Président, wannan shine kukan kuma shine alfarma da muke nema ka yi sai akan ta kowane lokaci. Sauran zancen duk ba namu bane ba. Mutane mu falka, matasa mu falka. Da débat inutile, débat na banza da wofi, na iska, na soki burutsu, wanda ba su da amfanin komi, babu abin da za su aiko mana. In za mu débat kan ɓata lokacinmu, 'yan siyasan da muke magana a kansu, da masu ba su kariya 'yan siyasa, da mai ba ɗan siyasa kariya, da wanda bai ba shi kariya, duk aikin banza ne suke yi. Mu inda muke so ku zo mu zo mu yi magana shine mu ɗauko matsalolin talakawa mu haɗa mu gwamnati su mu yi tsaye a kansu sai an magance mana su. Wannan shi ya kamata a ce mu matasa mun yi. Amma da débat inutile, sans réflexion, wannan ba namu bane matasa. Eh, ba namu bane matasa. Matasa, mai da hankalin mu game gina ƙasa da haɗin kan al'umma. Wani shirmen banza da duk ba namu bane ba. Excellence Monsieur le Président, ina mai da kira, ina neman alfarma kowane lokaci a ci gaba da kawo mana abubuwan da matasan mu za su amfani da shi, saboda yau duk duniya kowa shaida cewa matasa su ne gimshikin ƙasa, da su ake gina ƙasa. Kira na kuma ɓangare guda ga matasa shine haɗin kan matasa da sanin suwa muke bibiya, suwa ke magana muna ɗauka. Ba duk wanda zai zo kashe kyamara bane za ku kira ɗan gwagwarmaya ko zai kira kanshi ɗan gwagwarmaya ko mu zo mu bi shi, a'a.
Mutane Allah ya ba su hankali da tunani. Ku san wa kuke bi, wa kuke ɗaukar shawarar shi. Mu da shawarar mu ita ce, duk wani cece ku ce da zai zo, duk ba matsalar mu. Matsalar mu ita ce matasan mu su samu aiki, tsaro ya tabbata ƙasa, talakan jira ci abinci so uku. Wannan shine matsalar mu, shi muke roƙon gwamnati ta ci gaba da mana wannan abubuwan, saboda mun ga abin da wannan gwamnati ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ba su ɗaya. Da haka duk wani abu, wata ƙiyayya tsakanin wane da wane, matasa kada ku ɗauke ta ku ce ku maida ta topic ɗinku na yau da kullum. Ɓata lokaci ne, ɓata lokaci ne. Matasan Nijar, ku zo mu yi magana akan abin da ke damuwar talakawa. Ku zo mu yi magana akan abin talakawa ke buƙata, saboda mun samu gwamnati wanda ta zo saboda mu talakawa. Da haka insha Allah ta'ala, duk wani abu da zai je dawo in na talaka ne, za mu ɗauko shi mu tallata ma gwamnatin mu shi, mu nemi alfarma kuma su gyara mana shi. Wannan shine aqidar mu, shine alƙiblar mu, kuma shine kokowar da muke yi da famille. Naku ne da kullum Peace Ambassador, dan uwanku mai son haɗin kai al'umma, dan uwanku mai son zaman lafiya. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Le Niger d'abord, le Niger ensuite, le Niger pour toujours. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci bien.